Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan inda muke shine kabarin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Huzaifatu bin al-Yaman, kuma wanda ya kasance ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja da falala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Huzaifatu min asfiya'i Rahman. Wanda inda muke nan shine wato ainihin garin Mada'in da yake gefen birnin Baghdad, wanda anan ne dai aka binne sahabin manzon Allah Salman al-Muhammadi, wanda aka sani ko ake cewa Salman al-Farisi. Shi dai kabarin Huzaifa, kamar yadda muke gani, asali ba nan yake ba, ya kasance a waje ne, a wani gurin daban. To a shekarar 1931, lokacin da ya kasance kogin Dijla ya yi ambaliya, sai zamanto cewa aka yaro inda kabarin yake. To sai aka tono shi ko aka ɗauko Huzaifatu aka dada shi nan inda kabarin Salman yake a shekarar 1931, ƙarƙashin jagorancin Ayatollah al-Uzma Sayyid Abul Hasan al-Asfahani. Abun sha'awa, lokacin da aka tono shi, kabarin ya kasance yadda yake, jikinsa ya kasance yadda yake kamar lokacin da aka binne shi a wancan lokacin. Bayan Allah kenan, dama haka al'amarin sai yake. Kuma a wannan guri, kamar yadda muke gani, kabarin sahabin manzon Allah Salman al-Muhammadi, Salman al-Farisi yake, wanda manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Kuma dai a wannan guri ana aka binne wannan babban tabi'in Abdullahi bin Jabir al-Ansari. Wannan shine kabarin Abdullahi bin Jabir al-Ansari kamar yadda muke gani a rubuce. Kuma dai ana aka binne a Tahir dan gidan al-Imam Muhammad al-Baqir a nan gurin, wanda shi ma ana aka binne su, duk suna tare. Da haka nan a kaburbura huɗu ne a nan kamar yadda muke gani, a kabarin At-Tahir dan Imam Muhammad al-Baqir, da kuma kabarin Huzaifah bin Yaman, da kuma nan kabarin Salman, nan kabarin Huzaifah bin Yaman, sannan kabarin Salman al-Muhammadi shi ma yana ciki kamar yadda muke gani, yana waje kamar yadda zamu nuna. A kabarin Salman al-Muhammadi yana nan. Wannan shine kabarin Salman al-Muhammadi kamar yadda muke gani. Wannan shine kabarin Salman al-Muhammadi da manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait.